أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka, kuma kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shirin Hasken Shari'a, wanda kamar yadda muka gabatar cewa zai ci gaba da zuwa a wa'innan ranaku na Ashura na tunawa da shahadan jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Imam Husaini dan Imamu Ali alaihi salam, wanda a yanzu haka ma muna tare da malaminmu wanda shine Sheikh Muhammad Awal, wanda shi zai ci gaba da gabatar mana da wannan maudu'i mai albarka. To, akramakumullah, barkanku da zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci. Barka da wannan lokaci.
Sannan kuma malam. To, akramakumullah, da yake jiya kuna cikin mana bayani dangane da abin da ya shafi shubuhohi da ake tayarwa dangane da shi abin da ya shafi Imam Hussein alaihi salam, cewa ya san cewa ga abin da zai faru da shi, amma kuma duk da haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin hakikanin abin da zai faru da shi. Ya sani a bisa ilimi, a bisa sani, amma kuma duk da haka ya je wannan wuri wanda a nan ne ya zama ƙarshen rayuwar shi, nan ne ya samu ya haɗu da matsayi na shahada mai girma, da shi da da yawa daga cikin iyalan gidan shi da kuma sahabban shi masu girma. To, me za ku ce, ko in ce kun fara kawo mana wasu ruwayoyi ma wanda hatta na Imam Ali alaihi salam ya je wannan wuri wanda aka shahadantar da shi al-Imam Hussein alaihi salam. To, za mu so da ni da masu kallo, za mu so ku ɗora mana bayani daga dangane da shi wannan bayanai ɗin na abin da ya shafi shubuhohi da kuma ko in ce yaya wa'innan shubuhohi ɗin.
Na'am, insha Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب العالمين.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna karewa insha Allah shi ma da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya gabata, muna lokaci ne na juyayi, lokaci ne na tunawa da Al'imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda muka faɗa, kowace farkon shekara ta hijiri kamari za ka samu cewa duk mabiya da masoya Ahlul Bait alaihi salam suna tunawa da wannan babban rishi da aka yi a cikin duniya ma gabaki ɗaya, ba kawai duniyar musulmi ba ko duniyar Shi'a ba, duniyar musulmi ne, saboda Imam Hussein alaihi salam jika ga Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fiyayyen halitta kenan, jikan fiyayyen halittu ga baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fi dukkanin halitta, mutane da aljannu da duk halittar da muka sani. Saboda haka kenan jikansa, tunawa da wannan rashi da aka yi tunawa ne da babban rashi wanda duniya duka gaba ɗaya ta yi. Wata sosawa ce, wani baƙin ciki ne wanda ya shafi duniya gabaki ɗaya. Saboda haka nan muna taya al'umma gabaki ɗaya ta'aziyya da wannan babban rashi, kuma kar a manta ya zama Ashura rana ce ta baƙin ciki ga kowa. A san tuna da Imam Hussein alaihi salam.
A zanki tuna da wannan mazlumiya, a zanki tuna da wannan zalunci da aka ma jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ba ranaku ba ne na farin ciki, ranaku ne na ƙara nuna wilaya, na ƙara miƙa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da tunawa da shi kanshi. To kamar yadda kuka yi ishara, shubhar da ta fara zo mamu, wadda muke ganin lalle ya kamata, kuma muna ganin tana daga cikin manyan-manyan tambayoyi wanda asasan in dai har ba a warware su ba, in dai har ba a warware ita wagga shubha din ba, to wasu shubuhohi za gani suna biyowa baya. Amma ana warware ta, to za ka samu cewa sauran shubuhohi da an zo kawai gangarewa ne ake yi. Saboda wannan tana daga cikin manyan-manyan shubuhohi, ko mu ce tambayoyi da shukuk wanda suke zoma mutane, musamman mun yi ishara suwa suke zoma dan dai a kawo shakku a cikin aiki da kuma harkar da Aba Abdullahi ya yi, Al'imam Hussein alaihi salam. Tunda ita wagga shubuhar ta taso ne tun daga asasin tasowarsa ya tunkari Karbala. Yani tun daga wannan lokacin ita wannan shubuhar take fara aiki. Yani me yasa ya tashi daga Madina ya tafi Makka? Me yasa ya wuce ya tafi Karbala?
Tun daga Madina Ya baro Madinan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tafi Makka, daga Makka kuma ya fuskanci Karbala.
Yana iya zamansa. Ya fuskanci Karbala. Me yasa ya haka? Me yasa ya wannan motsin, wannan tafiyar? Da ya yi zamansa, da ba za a zo har inda yake a zo a kashe shi ba a tunanin wasu. Kenan kaga shi tun daga nan take tasowa, daga nan tambayar. Kenan me yasa Imam Hussein alaihi salam ya tashi? Kuma abin da yake ƙara daɗi akan wannan, ya san da cewar za a kashe shi, ya san da cewa zai yi shahada, to me yasa ya tafi? To mun ɗauko bayani akan musamman ɓangaren malamai na sunna, littattafansu, yadda ya zo cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, na'am, hakan ne, ya ba da labarin hakan zai faru. Za mu gani muna tare da wanda suke kawo irin wannan tambayoyin, muna tare da su a hankali a hankali, sannu a hankali su biyo mu su ji cewa lallai haka ne, ga inda shubhar ta samo asali. Suna ganin tun da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya sanar, kenan Imam Hussein alaihi salam bai kamata ba ya tashi ya tafi. Mu kuma muna cewa tun da ya sanar, kenan abu ne wanda sai ya faru.
Cewa tabbas sai ya
Sai ya faru. To mun karanta cikin littafi na Musnad
Na Ahmad.
Na Ahmad, Musnad bin Ahmad, Musnad Ahmad bin Hanbal. Sannan mun kawo inda muka gangaro cikin Al-Mustadrak, shi ma muka yi ishara a kan shi. To wannan ɓangaren littattafai mun ba da misali, kuma mun ƙara wani adireshi in mutum yana so ya tafi ya ƙara dubawa. To yanzu za mu shigo ɓangare na Ahlul Bait alaihi salam, littattafai namu na Ahlul Bait alaihi salam, inda muka ishara cewa akwai Kitabul Irshad.
Wata kamalan shi wayannan matsana dalilai ta ɓangarori, kowane ɓangare ne, akwai a littattafan sunna, akwai a littattafan Shi'a. Jiya an ba da kun kawo mana ruwayoyi daga littattafan sunna da Musnad da kuma abin da ya shafi Mustadrak na Hakimin Nisaburi. To yanzu kuma yau kenan za ku kawo mana daga littattafan Shi'a.
Na'am, za mu shigo cikin littattafan Shi'a inda za mu ga irin misalin riwayoyin da muka karanta wanda suka gabata, akwai su kenan a cikin littattafai na Shi'a kamar yadda muka karanta su akwai su cikin littattafai na Ahli Sunna.
Sunna.
Mu ƙara gani cewa abin tafiyar duka ɗaya ne. Kenan shubhar bai kamata ba kaɗai a ce inda ta fito a Ahli Sunna, ya kamata ma ta fito a ɓangaren Shi'a, tunda akwai irin wannan riwayoyin. Amma da yake su Shi'a sun san su waye Ahlul Bait alaihi salam, su wannan taraddudin, wannan shakkun da wannan ruɗin ba zai shigo su ba har su ce Imam Hussein alaihi salam wannan tafiyar tasa ya kai kansa ne a mahallaka. Ba za su ce haka nan ba.
Ma'ana a ɓangaren mabiya Shi'a, mabiya Ahlul Bait alaihi salam, mabiya Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, su ba wannan shubahan a tattare da su.
Ba wannan shubahi.
Imam Hussein ya ɗauki kanshi ya je ya kai ga halaka. Kamar yadda wasu suke cewa me yasa bai zauna ba, me yasa ya san za a kashe shi kuma ya je da sauransu. Babu wannan a
Babu wannan. Alhali kuma dukkan riwayoyin duk ko ina akwai irinsu.
Na'am. Ruwayoyin da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za a shahadantar da shi.
Na'am.
Na'am.
Akwai wannan riwayoyin a kowane ɓangare. Kuma mun ce asalin shubha, asalin tambaya tana fitowa ne daga wannan riwayoyin wanda suke nuna cewa an san da wannan haditha, da wannan waƙi'a za ta faru. An san da wannan al'amarin zai faru ga Imam Hussein. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, Imam Ali alaihi salam ya sani, wasu daga cikin sahabbai ma sun sani mun gani. Hatta Ummul Fadl an sanar da ita da sauransu, wanda ba duk sai mun kawo duka wanda suka sani ba. Shi yasa hatta shi Imam Hussein alaihi salam ya san da wannan labarin, kamar yadda za mu ƙara gangarowa mu sanar, mu faɗi, mu kawo riwayoyin da suke nuna cewa Imam Hussein alaihi salam lalle din ya sani kuma ya sanar da cewa zai yi shahada. Lokacin shahadarsa ya karatu, ya sanar da haka nan. Amma duk da haka abin da yake kamar da muka ce bambanci, shi yasa muka ce asalin wanda suke sowa daga wannan shubha in ma wasu ne daga cikin Ahlus sunna, ba duka ba, ko kuma waɗanda suke wajen musulunci ba ma cikin addini ba, suna son dai su zanki kawo hargitsi cikin musulunci, musamman su zanki kawo rarrabuwa tsakanin 'yan shi'a da sunna. Shi yasa suke zuwa da irin wannan shubuhohin, tunda sun san cewa 'yan shi'a sun riƙe Imam Hussein sosai, sun san wane ne shi, suna bibiye shi, suna tare da shi, duk abin da ya faɗa kamar annabi ne sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, duk abin da ya aikata kamar manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ya aikata.
Don haka maimakon saboda haka bari a kawo innan shubuhohin su katange mutane zuwa ga ma'ana kaiwa ga Imam Hussein din, saboda a ji meye su da makarantar su da komai nasu da matafiyan shi.
Dan a zanki kawo su zanki ƙara tana ma musulmi cewa kuna da ƙungiyoyi daban-daban, akwai ƙungiya ta shi'a, akwai ƙungiya ta sunna, akwai ƙungiya kaza kaza. A zanki kawo wannan rarrabuwai, a zanki sama mutane tunanin cewa waɗanga su misali su ahlus sunna ne, waɗanga su kuma in shi'a ne, wanga da dai sauransu. To kenan mu kuma muna son mutane su fahimci cewa riwayoyin da muka karanta a jiya mun ji cewa su ne asasin abin da ya ƙirƙiri wannan tambayar, wannan shubha. Mun ji cewa su ne suka zo da wannan, su ne asasin wannan. Sai aka gwamaya su da ayar Allah subhanahu wataala inda yake cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Saboda haka kenan tunda ya sani ga kuma aya ta ce kar a yi haka nan, to kenan Imam Husaini menene yayi?
Kenan wal iyad billah.
Ya kai kansa ne ga Wa iyadu billah. Kamar yadda muka ce mu karanta a cikin wannan littattafan na Ahlul Bait alaihi wasallam, ga cewa akwai irin wannan riwayoyin, amma kuma baka samun yan shi'a da wannan shubha. Kamar littafin Kitabul Irshad fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibad.
Na'am, to Kenan ana iya wannan matanin za a iya haska ma masu kallo?
wanda ke da shi. Eh, za mu haska shi yanzu insha Allah. Ga bangon littafin na farko. Silsilatu Mu'allifat al-Sheikh al-Mufid al-Irshad. Wani littafi nashi wanda ya rubuta shi fi ma'arifati hujjajillahi ala al-ibad. Wanda ya haƙaƙa da wannan littafin gashi nan Mu'assasatu Ahlul Bait ita ce ta haƙaƙa da wannan, Ta yi ta haƙiƙin wannan littafin.
haƙiƙin littafin.
To a cikin juz'i na biyu ne, shafi na 129. Za mu samu wannan ruwaye wadda Al'auza'i ya ruwaito, wa ruya Al'auza'i an Abdullahi bin Shaddad har zuwa inda ke cewa an Ummi Fadl. Gashi nan an Ummul Fadl. Ita Ummul Fadl kamar da muka yi bayani wace ce a jiya, mun san wace ce. Bintul Harith, ‘yar uwar Maimuna bintul Harith, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ita Ummul Fadl Lubaba ce sunanta, Lubabatu bintul Harith, ana ce mata Ummul Fadl. Wadda take ita ce mata ga Abbas, mahaifiya kuma duk ta'arifinta ne, mahaifiya gawa Abdullahi dan Abbas. To kamar yadda muka gani cikin wata riwaya cikin Al-Mustadrak na Hakim An-Nisaburi, nan ma gashi abinda yake faɗa mamu cikin wannan riwayar, yake cewa annaha dakhalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta shigo ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, take cewa faqalat ya rasulallah ra'aytu laylata huluman munkaran, lalle na gani a jiya da daddare wani mafalki wanda yake mai ban tsoro, wanda ya tayar mata da hankali. Take cewa qal wa ma huwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Menene wannan mafalkin? Qalat innahu shadidun. Lalle yana da tsanani wannan mafalkin ya Rasulullah. Qala ma huwa? Manzo Allah dai ya sake ce mata ta faɗi, kar ta damu, babu matsala, ta faɗi menene ta gani. Qalat ra'aytu ka anna qit'atan min jasadika quti'at wa wudi'at fi hijri. Take cewa na gani a cikin wannan mafalkin kamar wani yanki na daga cikin jikinka ya cire ko an cire shi, quti'at, an cire wannan yankin, wa wudi'at fi hijri, sannan an saka shi a cikin ɗakina, a ƙarƙashin kulawa ta cikin ɗakina. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce mata kuji, sai ya ce khairan ra'aiti, abin da kika gani menene?
Alkhairi.
Alkhairi ne, ba kamar yadda kike tsammani cewa hulm ne wanda yake munkar, mafalki ne wanda kike kin shi, ba ki so ki ga haka nan ba. To alkhairi ne wannan abin da kika gani. Talidu Fatimatu ghulaman fayakunu fi hijriki. Wannan tafsiri shine na wagga ru'ya din, wannan mafalkin Da ita Ummul Fadl ta yi.
Mafarkin naki.
Kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam sai ya bata ma'anar wannan mafalkin, yake cewa haƙiƙa Fatimatu za ta haifi ɗa, sannan za ta haife shi ne a cikin ɗakinki. To zuwa nan sai ma'aiki, ko kuma mu ce ci gaba riwaya Ummul Fadl take faɗin abin da ya faru. Fawaladat Fatimatu al-Husaina alaihi salam. A lokacin ne Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta haihi al-Imam Hussein alaihi salam. Faqalat wa kana fi hijri kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya labarta mata, ya ce hakan zai faru, hakan kuma ya faru, an haifi Imam Hussein alaihi salam a cikin ɗakinta. Fadakhaltu bihi yawman, to wata rana yanzu bayan an haife shi
shi ya girma, na'am.
Ya fara girma. Fadakhaltu bihi yawman, sai na zo da shi ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo da shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa wada'tuhu fi hijri, sai na kawo shi a cikin ɗakin shi, tunda duk ma'anar hijar a ɗaki ko kuma ga hannun mutum duka ana ce mai hijar ɗin shi, yani a ƙarƙashin kulawan mutum. Sai ta aza shi a ƙarƙashin kulawan manzan Allah, ma'ana ta ba da shi ga hannun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma hanat minni iltifata. To a lokacin ne sai ta kalli ma'aiki, a maimakon ta ga yana mulmushi ko yana jin daɗi ga jikan shi ya zo, sai ta ga akasin haka. Fa'iza aina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tuhraqani, ko kuma ka ce tuhraqani, tuhraqani bidumu, kamar yadda suka ruwaito, kuma cikin Mustadrak shi ma haka ya zo. Tuhraqani bidumu, so idanun guda biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam masu daraja sai kasance abin da ke gudana daga gare su su ne hawaye da ruwa na kuka. Faƙultu, a lokacin ne sai ta tambaya, tana son ta ji menene dalilin yin haka nan. Bi abi anta wa ummi, take cewa fansanka, ko ina fansan iyaye, ina fansan iyaye na gare ka, ko kuma ina fansan raina, ma'ana ina iya yawa raina fansa ne gare ka gaba ɗaya, ko kuma ran iyaye na gaba ɗaya, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa a gare ka. Girmamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda duk ya san girman ma'aiki za ga hakan ga yake magana da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, bi abi anta wa ummi, saboda ka nuna manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi iyayenka, kuma hakan ne fil haƙiƙa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu haɗa ƙare da wasiyyan shi Ahlul Bait alaihi wasalam sun fi iyayenmu, dan kuma sun haife mu ne da soyayyar waɗannan. In ba dan su ba Ahlul Bait alaihi wasalam, da soyayyar da ke tsakaninmu da iyayenmu ba za ta zama cetonmu ba, za ta iya ta fisge mu a gaba ga Allah subhanahu wata'ala ba. Soyayyar iyaye soyayya ce tana ba da ceto, Tana da girman gaske, musamman in an yi biyayya gare su, an kyautata musu. Amma sanin haƙiƙanin matsayinka da iyayenka, ka san matsayin iyayenka da iyayen kai da kanka, za ganin ba ka iya sanin shi in ba ta hanyar wa'annan ba.
ta hanyar wa'annan Bayan
Shi yasa kenan sun fi, inda ba su da ba ka sanin wannan matsayin, inda ba su ba Ahlul Bait da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ka sanin. Shi yasa ma hatta ceto za ka iya samu in har kana ƙarƙashin soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa alaihi wassalam, za ka iya samun ceto, ka ceci iyayenka. Za ka iya samun haka nan. Ma'ana kenan aka san haka ko ba zai kasance ba. Wannan mun sani saboda su tabbas soyayyan aljanna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda su aka yi duniya, saboda su aka yi lahira. Amma iyaye za ka samu cewa ba dan su aka yi wannan ba. Kenan shi yasa sun fi su, sun fi na kowa kuma iyayen, ba wai nawa ba ko na wancan ko na kowa. Ko da ko mutum ya yarda ko da bai yarda ba, wannan hakika ce. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, malaka, me ya same ka ne kake haka? Qala atani Jibril alaihi salam, yake cewa mala'ika Jibril ya zo mini ne, fa akhbarani anna ummati, kamar da muka ce wannan kalmai a riƙe ta da kyau, anna ummati, al'ummata. Manzo Allah bai ce wasu daga cikin al'ummar shi ba, al'ummata ya ce. Ka kowa ya shigo cikin al'umma in dai musulmi ne shi, ko kuma hatta ma wanda ba musulmi ba, duk al'ummar annabi. Yanzu nan muna cikin al'ummar ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam, shi ne ƙarshen annabawa. Sannan duk mutanen da suka biyo ƙalƙashin daga wannan zamanin nashi, ko mu ce ƙalƙashin wannan lokaci na bayan hijirar shi da ake lissafi yanzu, duk wanda aka haifa an haife shi cikin hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to zaka same shi
yana cikin al'umma,
yana cikin al'ummar ma'aiki. Wa atani bi turbatin min turbatihi hamra, mala'ika Jibril ya zo mun da ƙasar da za a kashe wannan jika nawa, ya zo man da ita, na ganta jajawar da ita, na ganta.
Ma'ana kamar nuni ga jini, jinin da zai zuba zai zama
alamun nan, alamun kenan zai yi shahada. Kaga wagga magana da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita, ta nuna mu cewa wannan waƙi'a za ta faru, tabbas za ta faru. To abin da za mu hidda na natija shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da mu cewa hakan za ta faru, a kuma ina? Bi Shattil Furat. Ya sanar da mu har da wurin Shattil Furat. A cikin wata riwaya wadda ta fara zuwa a cikin littafin Musnad na Ahmad, mun ga cewa cikin Nainawa. Kuma ina ne Nainawa take? Cikin Iraki. Kuma Furat ina ne take? Duk da mun ci ta ɗauko asali ne shi Furat, wannan idaniyar wannan kogin na ruwa yana fitowa ne tun daga ina? Tun daga Turkiya, ya ratso Suriya, ya biyo ta Iraki, ya dangane ha ta Khalij Fars. Amma da aka ba da adres, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa bi Shattil Furat, gefenta. Sannan muka ji cewa Nainawa, kuma a ina ne? Wasu rawayoyi sun ƙara gayi har cewa cikin Karbala, wanda duk ba sai mun kawo su ba dan kan bayani akan asalin shubha yayi yawa. Kenan dai ya tabbata a ina ne abin zai faru? A Iraki. Kuma ga wa zai wannan abin zai faru? Imam Hussein alaihi salam. Mun ji daga bakin ma'aiki, mun ji Imam Ali ma ya ce an sanar da shi da sauran sahabbai. To zuwa nan wurin za mu so mu ji wasu daga cikin amsoshin malamai na Ahlul Bait alaihi salam, amma za mu fara bayani ne akan faɗar Sheikhul Mufid, saboda gaba ɗaya in muka duba, in za mu duba nan gaba abin da za mu zo da shi, bayanan da malamanmu suka yi mafi yawansu za ka same su khulasa ce akan abin da Sheikh Mufid ya yi bayani. To littafin Al-Masail Al-Ukbariya, wannan littafi na Sheikh Al-Mufid, inda muna da shi sai mu buɗe, ko kuma ko da ba mu da shi yanzu muna kallon wannan tasha ta Alwilaya, to za mu samu wannan littafin a gaba gare mu, kuma muna iya karanta shi Tare da juna. Al-Masail al-Ukbariya, ta'alif al-Imam al-Sheikh al-Mufid Muhammad bin Muhammad bin An-Nu'man bin al-Muallim Abi Abdullahi al-Ukbari al-Baghdadi. Wannan duk ta'arifin shi ne, wanda an haife sa hijira tana 336, ya rasu ne hijira tana 413. Wannan littafi idan muka buɗe shi a shafi na 69, shafi na nawa?
69.
69 Lishekh al-Mufid, gashi nan 69. An yi masa irin wannan tambaya ɗin. An yi masa irin wannan shuba kamar da muka faɗa.
An ɗarraha ta gare shi.
An ɗarraha ta gare shi. Alali shi an haife shi ne a cikin ƙarni na nawa? Ƙarni na huɗu. Ya rasu a cikin ƙarni farkon ƙarni na biyar. Tunda mun faɗa hijira tana 336, kenan ƙarni na nawa? Na huɗu.
Na huɗu, na'am.
Cikin ƙarni na huɗu. Sannan ya rasu ƙarni na biyar farkon shi. Amma an zo mishi da wannan tambaya. Kenan a nan muke fahimtar wagga tambaya da ɗaɗɗar tambaya ce. Sai dai ana yawan jaddada ta. Saboda kamar yadda muka faɗa, a zanki kawo tafriƙa da rarrabuwa tsakanin musulmi.
Na'am, ma'ana kamar yadda duk kusan duk shekara ana yawan ana jaddada tunawa da shahadan al-Imam Hussein alaihi salam, to su ma masu ƙoƙarin tayar da wa'annan shubuhohi ɗin, su ma duk wannan shekarar, duk wannan lokacin, su ma suna ƙoƙarin jaddada cewa wannan abin fa ku sani, shi Imam Hussein nan shi ya kai kan shiga halaka, sannan kaza da sauran Shubuhohin da suke tasowa cewa 'yan Shi'a ne ma da suka kashe shi, duka kamar yadda kuka ishara cewa nan gaba za ku yi bayani akai.
Saboda ku ƙyale mu da yawan cewa kaza yayi shahada. Na'am.
Na'am.
Sosai haka ne, sun zanki zuwa da wannan kuma suna ba za su gushe ba, suna yawan yin haka nan. Saboda kamar da muka faɗa, tana daga cikin manya-manyan tambayoyin da suke ganin idan suka yi amfani da su za su rarraba musulmi. Su ma kan kansu waɗanda suke ƙarƙashin soyayya ta Ahlul Bait alaihim salam, su ma ana iya a ga an tarwatsa su. Tunda idan aka samu wasu kaso daga cikinsu suka yi imani, suka gamsu da cewa Imam Hussein alaihi salam ya kai kan shi ne cikin halaka, kaga kenan za su rage daga soyayya ga Imam Hussein alaihi salam, za a rage daga mabiyan Imam Hussein alaihi salam. Shi yasa suke ci gaba da yin wannan da'awai. To wannan tambayar kenan da daɗaɗɗen tambaya ce, sai dai kuma lil asaf ana jaddada ta. Shi yasa a cikin wannan littafin nashi Al-Masail Al-Ukbariyya, mas'ala ta 20, al-mas'alatu al-20. Qala sa'il, anan yake tambaye shi, yake cewa al-imamu indana, anan zai ɗauko tambaya, asalin tambaya tun daga a'imma gabaki ɗaya, tunda ya shafi ilimin a'imma alaihi wasalam. Shin Imamu Ali alaihi salam ba an ce yana da ilimin sanin cewa ga wanda zai kashe shi ba, hadda ma ranar da zai kashe shi, ya san waye zai kashe da ranar da zai kashe shi, a ina zai kashe shi, duka ya sani. Ko kuma sauran a'imma wanda suka sha guba sun san cewa za a ba su guba su sha su yi shahada, to me yasa suka sha? Suna da wannan ilimin. Ashe ba kuna cewa suna da ilimin akan wannan ba? Kenan tambaya ce ake ma 'yan Shi'a wanda sun yi imani cewa a'imma alaihi salam sun san wani abu daga cikin gaibi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye.
sun san gaibu, Ya, kamar yadda
To shi yasa tambayar ta ɗauko asali tun daga nan. Al-imam indana ala annahu ya'lamu ma yakunu, fama balu amirul mu'minin alaihi salam kharaja ila al-masjidi wa huwa ya'lamu annahu maqtulun.
Na'am. To malam, da yake dai lokacin tafiya hutu yayi, ko za ku ɗan yi haƙuri haka, idan muka dawo hutu sai a ci gaba da kai, a fara da kan ita wannan ruwaya ɗin.
To babu damuwa insha Allah.
To muna godiya sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan ilmummuka da ake ta karantar da mu. Masu kallon mu masu girma, da ke lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke yi tare da mu. To masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa.
Wanda take kawo muku shiri dai na Hasken Shirya. To, Allah shi gafarta malam, barkanku da dawowa daga hutu.
Barkanmu shehi baki ɗaya.
Akramakallah, kafin mu tafi hutu kuna mana bayani dangane da abin da ya shafi, za ku karanta mana ruwaya dangane da cewa a'imma alaihimus salam sun san abin da zai faru da su, kuma ya zama duk da haka kuma suke kaiwa ga wannan wuri ɗin, ba su yi ƙoƙarin cewa kada wannan abin su kauce ma wannan abin kada ya zama ya faru da su ba, ko akwai wata hanya da za su iya kaucewa duk da sun san cewa abin zai faru da su. To za ku karanta mana ruwaya sai ya zama lokacin tafiya hutu ya yi.
Eh, Tambaya ce.
Yawa.
Tambaya.
To Allah shiga ta malam.
Tambaya ta 20 ce wadda ta zo a cikin littafi na Al-Masail Al-Ukbariya na Sheikh Al-Mufid.
Na'am.
Tambayar da aka yi masa dangane da ilimin da imam yake da shi na abin da zai faru, wasu daga cikin ababe wanda za su faru.
Na'am.
An tambaye shi ne ake cewa al-imamu indana mujma'un.
To akramakallah, ko akwai buƙatu a haska su?
Eh, na'am, ana iya haska ai kamar yadda gashi nan.
Ana iya haska mana matani ɗin sai ya zama.
Yawa, gashi nan shafi na 69 cikin wannan littafin Al-Mas'alatu al-20. Wannan mai tambaya cewa yake al-imamu indana kenan mujma'un, har sai da ya kawo wannan kalma.
Na'am.
Ala annahu ya'lamu ma yakun, fama balu amirul mu'minin alayhi salam kharaja ila al-masjidi wa huwa ya'lamu annahu maqtulun wa qad arifa qatilahu wal waqta waz zaman. Wa ma balu al-Husayn, ya kare kan Imam Ali, za mu yi bayani duka. Wa ma balu al-Husayn alayhi salam sara ila ahli al-Kufati wa qad alima annahum yakhdhuluna wala yansuruna wa annahu maqtulun fi safaratihi tilk, walima lamma husira wa qad alima anna al-ma'a minhu law hafara ala adhra'in yasira lam yahfur, ولما أعان على نفسه حتى تلف عطشا، والحسن عليه السلام وادع معاوية وهو يعلم أنه ينكث ولا يفي ويقتل شيعة أبيه عليهما السلام. Wannan ita ce tambayar.
Na'am.
Ma'ana shine mai tambayar yana cewa a wurinmu an yi ijma'i. Kenan a wurin yana magana wajen suwa, yana nihin ɓangaren Shi'atu Ahlul Bait alaihim salam, Shi'atu Amirul Mu'minin. An tafi akan ijma'i, ma'ana yana son ya ce cikin tambayar yana iddi'a'in an yi ijma'i, ma'ana aksarin malamai sun tafi akai.
Akramakallah, wannan tambayan, wannan maganin waye wanda kuke karanta?
Shi ne ke cewa littafin Sheikh Al-Mufid.
Na Sheikhul Mufid ɗin.
Na Sheikhul Mufid.
Na'am.
Tambaya ce as-sa'il, wani sa'il ne ya mishi tambaya.
Na'am.
Ba a faɗi sunan shi ba.
Na'am, an tambayi Sheikhul Mufid ne, wannan tambaya ce ake mai.
Tambaya ce ake masa.
Na'am.
An lura?
Na'am.
Kenan Sheikhul Mufid ya zo da wagga mas'alai, tambaya ce aka masa, yana son ya ba da amsa.
Na'am.
Shi ne ya zo da ita a cikin wannan littafin.
Na'am.
Kuma suna rubutawa ne don saboda nan gaba wani tana yana da irin wannan tambayar, kaga ba sai ya tambaya ba. Kuma fa'idar ta shine yanzu mu da ba mu rayuwa tare da Sheikhul Mufid da wasu malamai wanda sun gabace mu, kaga idan suka yi kamar irin wannan, ga tambaya ga amsa, za ka ji kenan kamar ga ka gashi ka tambaye shi ya baka amsa ne.
Na'am.
Fa'idar shi kuma kai da ma baka rayu tare da shi ba, kai zaman da shi ba, shi da ya tafi ne tun ƙarni na 5, mu yanzu muna ƙarni na 15, kaga wajen ƙarni 10 tsakaninmu da shi.
Na'am.
To ga tambayar da aka mishi, ake cewa a wurinmu mu mun yi ijma'i cewa Imam alaihi salam kenan, ka gani shi yasa ake cewa irin wannan tambayar tana tasiri wani lokacin hatta ga mabiya na Ahlul Bait alaihi salam, saboda makiya suna yawan maimaita ta, shi yasa kaɗan kaɗan tana shigowa. Shi yasa mu a yanzu daur ɗin mu ma kanmu ya kamata mu zanki zuwa da amsoshin wannan, mu karanta tambayar, mu karanta amsar, mu kuma ƙara yin bincike Don mu ƙara sani, kamar yadda muka ce, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra.
Na'am.
Tana yawa daga cikin waɗanda suka shiga irin wannan shubha, tana yawa daga cikin maƙiya waɗanda suke dogara da wannan shubhar, ko ake amfani da su don su ci gaba da kawo shubha, don su ci gaba da kawo hargitsi. Kamar yadda lil'asaf abin da ya zo mu a yanzu, za ga cewa yanzu mutane an fara gane haƙiƙanin shi'anci. To yanzu me aka yi? An zuba maƙudan kuɗi domin a ga an kawo tashin hankali da hargitsi. Mutane yanzu gudun da suke suna zuwa ga karɓan shi'anci, suna gamsuwa da abin da da ba su so su gamsu da haka nan ba. Ana ce masa 'yan shi'a ga yadda suke, sun tsani masu ji an ce wannan ɗan shi'a ne. Suna jin an ce wannan ɗan shi'a ne, za su tashi su tafiya su. Suna jin an ce wannan tasha ta shi'a ce, ba su ma kallonta, za su gudu. Amma yanzu ana nema a ji daga shi'a. To yanzu me aka yi? Maƙiya shi'a yanzu sun zuba kuɗi su ga dai sun ba wasu waɗanda dama aikinsu irin wannan su ci da addini. To suna wa'azi, suna nan a kiyaye, suna nan suna wa'azi, suna dai ƙoƙarin su ga kamar yadda muke faɗa irin wannan shubha.
Na'am.
Ka gani mutum yana ƙoƙarin ya ga ya kawo fitina kullum a cikin musulmi. Ka rasa wace riba shi zai samu, wace fa'ida shi zai samu. Amma su irin wanga wanda ake ba kuɗi, su fa'ida za su ci wannan duniya ɗin. Laƙalla su an ba su kuɗi, amma kai ya kamata kai da ake zuma da irin wannan maganganun ka tsaya ka ce kai, can an yaudare ni, yanzu ba za a ƙara yaudara ta ba, na gane gaskiya. Wannan shine hakikanin magana. To wannan shubhai ire-iren su sun jima suna shigowa. Sun jima suna shigowa. Amma in Allah subhanahu wataala ya ƙaddara mutum zai iya fita daga wannan ruɗuwar, sai ga ya fita. To wa yake cewa Imam Ali alaihi salam, fama balu amirul mu'minin, me yasa Imam Ali alaihi salam ya fita zuwa masallaci kuma alhali ya san cewa za a kashe shi a ranar da za a sare shi cikin watan Ramadan?
Na'am.
Wa qad arifa qatilahu, kuma ya san mawaye zai kashe shi da zamani, da lokaci da zamani duka ya sani.
Na'am.
Haka ya zo da wannan shubha. Yake cewa sannan wannan ɓangaren Imam Ali kenan alaihi salam. To ɓangaren Imam Hussein shi ma haka nan. Me yasa Imam Hussein alaihi salam ya tashi ya tafi zuwa Kufa, ya bar Madina ya je har zuwa Kufa, alhali ya san cewa waɗannan mutanen da suke kiran shi zuwa Kufa ba za su cika alkawali ba, za su fita bayan shi, ba za su taimake shi ba, wala yansurunahu. Sannan ya san cewa za a kashe shi a wannan tafiyar. Me yasa ya tafi? Sannan ƙari akan wata banda waga shubahi, me yasa Imam Hussein alaihi salam lokacin da har ya zo din ga cikin Kufa an hana shi ya kai ga ruwan Furat, me yasa yana iya yi gina da ɗan zira'i wanda bai kai bai da yawa, ma'ana ba da nisa ba, idan ya yasa aka tona ƙasa,
Ya ɗan haƙa rijiya kenan,
ya haƙa rijiya, ƙaramar rijiya zai kai ga ruwa, amma bai yi haka ba. Ya bar shi kan shi da iyalan da ya zo da su suka yi ta fama da ƙishi. Hakan suke ƙoƙarin su tabbatar a cikin wannan shubha ɗin. Alhali duka ba haka ne ba. Wa ya ce musu Imam Hussein bai gina ba? Amma sai ake ce musu ai Imam Hussein bai gina ba, bai nemi ruwa ba. Yanzu hankali zai kama mutum, hankalin mutum zai karɓi cewa mutum yana tsananin buƙatar wani abu ya kasa neman shi ko a ko ina. Yanzu kai yana iya zo maka ga tunani cewa idan babu ruwa ka tona ƙasa, ka yi ta tonawa, in ka tona nan baka samu baka je can gaba ka ƙara tonawa, kai zai zo maka haka nan. Amma kamar Imam Hussein a ce wai bai zo mishi haka ba. Imam Hussein da yana iya gane ma ba tare da sai ya tona ba, yana iya gane inda ruwan suke kusa, amma ka ce wai bai tona ba, dan dai a ƙara ma mabiya Ahlul Bait alaihi salam shakku da ruɗu, a katange wasu kada su shigo wannan hanyar.
da kuma katange wasu kada Hatta na shi Abul Fadl Abbas ai a wurin neman ruwan ne ya zama ya shahada.
Ya yi shahada.
Aka tare shi ya shahada da sauransu, ya ma kai ga ruwan ya ebo. Ya kuna.
To Gashi ana iya kaiwa ga ruwan.
Amma ba su bashi ba. Don haka maganar yunkuri, duk da dai za ku ci gaba da mana bayanai.
To Wannan matsala kun gani duk ƙoƙari ne ake yi a kawo wani shakku, a kawo ruɗu da katanga tsakanin musulmi. Suna zaman su lafiya, suna gane gaskiya, sai ga ana ƙoƙarin kawo musu wannan sadd ɗin. Ya ƙara da cewa shi mai tambayar, walima ana ala nafsihi hatta talifa atshan, dan mi ya walar da kanshi har sai da suka zo suka mutu suna masu kishi? Sannan Imam Hassan ya ƙara da cewa shi ma da shi da Mu'awiya sai da aka zo aka yi sulhu. Me yasa ya sulhu? Alhali ya san cewa Mu'awiya ba mai cika alƙawali ba ne.
Zai warware.
Zai warware alƙawali, ba ya cika alƙawali. Sannan kuma ya sani cewa Mu'awiya yana kashe mabiyan baban shi, shi Imam Hassan alaihi salam. Kun ji kenan cikin tambayar abubuwa guda uku: ɓangaren Imam Ali da ɓangaren Imam Hussein wanda muke a kai alaihi salam, da ɓangaren Imam Hassan, shi ma ɗan uwa ga Imam Hussein alaihi salam. Duka waɗannan ana son a nuna mu cewa sun sani da wannan haditha da za ta faruwa, sannan kuma ba su ɗauki mataki ba.
Don haka yanzu Don haka yanzu sun zama ƙarƙashin ayan cewa sun jefa kansu cikin halaka.
Sai ma suka kai kansu. To kuma a ƙarshe me ake son a ce tunda sun jefa kansu a halaka? Kenan mine ne? Ana son a ce shahadar su ba karɓaɓɓa ba ce. Dama a takaicen abin da suke son su kai gare shi shine wannan. Tunda idan mutum ya kai kan shiga halaka, yanzu kamar mutum, ka san misalin halaka da ake cewa, kamar misali mutum ne matsalolin duniya su yi mashi yawa, ya rasa inda zai samu mafita, sai ta kai ga nuna mishi kawai yanzu ya kashe kanshi. Ya kashe kanshi. Sai ya samu wasu ƙwayoyi wanda in ya sha zai mutu, ko je ya rataye kanshi, ko ya hau bisa wani wuri ya faɗo. Irin dai haka nau'i nau'i ga sunan na kashe kai, na intihar, na itilafin nafs, mutum ya kashe kanshi. Wannan shine ake ce ma kai jiki ko kuma kai ga rai, mutum ya kai ran shi ga halaka.
Na'am.
Wannan shi ake ce ma mutum ya halaka. Saboda mi? Ya kashe kanshi ba tare da wani hadafi ba. Shi ko jihadi shi imtithali ne, bin umarni ne na Allah subhanahu wataala, tunda shi ne ya ce a yi jihadi. Shi ne ya ce, kai shi ne ya ce ya sayi maran muminai, ya saya. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Na'am.
Allah ya saya daga gare su. Kasuwanci ne mumini yake yi da shi da Allah subhanahu wataala. Asalin ran shi ya halice shi, amma a yanzu tunda ya mallaka ma bawa, yana son ya gani yana iya sayar da yawan ran, to muminai suna sayarwa. In mun yarda cewa Imam Hussein alaihi salam kamar yadda hakan yake haƙiƙa ya yi jihadi ne, to haƙiƙa ya sayar da ran shi ne ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ba shi aljanna. To amma su a nan wurin suna son su nuna tun da ka sani, alhali ba kowane ba, mu a nan wurin muna son su fahimta.
Na'am.
Ba don ka san natijar abu ba shi ke nuna cewa baya ga wannan natijar kuma babu komai sai halaka. Babu. Akwai lokacin da ka san cewa abin zai faru kuma hakan ne, kuma ka kai kanka kun ba halaka ba ne. Su tsammanin su kawai idan haka sani to shikenan kawai halaka ce. In dai haka sani to halaka ce. To ai mu'minai sun san cewa idan suka sayar da ransu shikenan ran shikenan zai kawo ƙarshe, ko baka ne ba? To dai ba su ce mishi halaka, dan me ake ce mishi jihadi? Wanda za mu ƙara zuwa da tafsilin wannan maganar cewa Allah subhanahu wataala ya san da cewa idan har ka tafi jihadi Ka tafi fagen daga wurin yaƙi, kana fafatawa da kai da kafirai, ka san cewa na iya kashe ka, ko ba haka ne ba? Amma Allah subhanahu wataala shi ya tura ka wurin, ko ba shi ya tura ka ba?
Shi ya tura.
Shi ya tura. Kuma ka sani akwai tsammani 90% ko fiye da haka cewa za a iya kashe mutum.
Don haka kun ga akramakallah, a nan Allah ba zai yiwu ba Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mutum kada ya jefa kanshi cikin halaka, kuma ya ce je ka jefa kanka.
To a lokacin da zaka ruɗe ka ce ban gane ba ko?
Idan ma'aunin kawai cewa a je a fuskanci, misali kamar mutum ya je wajen da zai rasa rayuwar shi, amma a bisa ma'aunai na ilimi da dalilai na shari'a cewa wannan kai abu ne ga halaka, to kenan Allah subhanahu ta'ala kuma ya za a lokaci ɗaya ce mutum ya je ya fuskanci jihadi ko wani abu, kuma sannan kuma a lokaci ɗaya ce kuma kada ku jefa kanku cikin halaka? In wannan shine ma'ana jefa kai, zai zama akwai karo a cikin magana, wanda kuma tana Ma'abota hikima ba zai gangaro daga gare su ba, bare kuma Allah subhanahu ta'ala.
Akwai karo cikin magana, alhali babu karo ko kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala.
Sarki ya tabbata gare shi.
To shi Sheikh Mufid, madalla da wannan bayani da kuka yi, jazakumullahu khairan, haka ne sosai. Wannan shi ba za mu ƙara ma bayani kan ishara kan wannan. Shi Sheikh Mufid sai ya raddi akan ijma'in da ake kira an yi, duk da zai yi ishara daga baya kuma ya ƙara nuni cewa ko da kawai mutum ya sani ba a ce mishi halaka, kamar da muka yi bayani yanzu, muka ɗan yi ishara a yanzu, tunda jihadi daban, kai kai zuwa halaka daban. Allah ya yi ta kira a yi jihadi, ya yi alkawari da aljanna ma idan mutum ya yi jihadi, ya sayi wannan ran na masu jihadi nashi ne. Kaka tun da Allah ya sayi wannan ran, to tabbas yana cikin yarda ta Allah subhanahu wataala, yana kuma cikin aljanna ta Allah subhanahu wataala. Amma idan muka ɗauka cewa halaka ce, kenan mun faɗi wata natija wadda take akasin abin da Allah subhanahu wataala ke bayani a cikin ɓangaren jihadi. Amsar da Sheikh Mufid ya kawo a nan wurin, wanda ba gaske ba ne a zanki cewa gaba ɗayan shi'a sun tafi, yana son ya raddi akan wannan. An yi ijma'i akan cewa an sani, sun sani biddiƙa. Wannan dikka ce Sheikh Mufid yake son ya kore. Ma ce an sani bitafsil, wane ne, a wane wuri ne, a wane lokaci ne, kenan wane zamani ne, komai a ce imam ya sani da wannan tafsil ɗin. Yake cewa ba kowa ba ya tafi akai, mu sani wannan, ba kowa ba ya tafi cikin madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa imam ya san duka wannan bi tafsil. A ya sani inda sani, amma ba bi tafsil ba. Me tafsil da Hausa? A fayyace. Ka duba amsar da yake ba da, wal jawab.
Ko ya zama Filla filla, a ce ya san abu filla filla a fayyace.
Yawwa, a fayyace, filla filla, kamar yadda kuka ambata. Wa billahi tawfiq, yake cewa Allah shine mai ba da tawfiq. Amma ku sani, yake cewa an qawlihi innal imam ya'lamu ma yakun, ana iya nuna masu kallon mu, ya'lamu ma yakunu bi ijma'ina anna al-amra ala khilaf. Mu sani ala khilaf ma qal wa ma ajma'at ash-shi'a qat ala hadha al-qawl, ما أجمعت، وإنما إجماعهم ثابت على أن الإمام يعلم الحكم في كل ما يكون، يعلم الحكم في كل ما يكون دون أن يكون عالما بأعيان ما يحدث ويكون، وعلى التفصيل والتمييز. Sai ci gaba da cewa wa hadha yasqutu al-asla alladhi bana alaihi al-as'ila bi ajma'iha. Kenan imam ya sani.
Ya san abin da zai faru da shi.
Ya san abin da zai faru. Amma ka ce ya sani hadda zamanin lokacin idan ya karatu gashi, wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai share mashi domin ya karɓi shahadar shi. Zamanin za a karɓe, ba za a sanar da shi ba, saboda mi? Ya karɓi shahadar shi. Da in yi san wannan zamanin ne, tana yawa taraddudi, duk da cewa imam ba zai taraddudi akan shahada ba.
Tunda dukkan a'imma alaihimus salam da bayan Allah hadafinsu shine kaiwa ga wannan martaban da wannan matsayi na shahada ɗin.
Amma in mutum yawa
Wanda wannan matsayi ne ba abun gudu ba ne ba. Don haka ba zai yi taraddudi ba kamar yadda kuka faɗi.
Ba abun gudu ba ne. Yawwa. Amma mu tana in mu ne za mu yi taraddudi.
Na'am.
Ko yanzu kamar ka kaddara cewa ɗaya daga cikin mu sai ya san cewa yanzu idan ya sha wannan guba ce a ciki zai yi shahada.
Na'am. Na'am.
Zai yi shahada. Shin zai sha?
Ba zai sha.
Ba zai sha ba.
Na'am.
Sai an tilasta shi ya sha. Wannan ne kaɗai, ba wata dubara. Sai an tilasta shi. Mutum zai taraddudi ko da tilasta shi aka yi, shin ya sha ɗin ko ya ƙiya dai? Sai dai a yi abin da za a yi, amma ba zai sha ba.
Na'am.
Kaga wannan ɗan taraddudin. To don ma kar a samu wani tawaya, wani matsala game da shahadar a'imma alaihi wasalam, wannan wasu sauran tafsil Allah subhanahu wa ta'ala bai sanar da su. Tunda ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da su dukkanin gaibi ba ne. Wannan mu kiyaye. Babu wanda
Wannan shine itiqadin mu mabiya Ahlul Bait alaihimus salam.
Yawwa.
Na'am.
Shi ne yake son ya kore. Kar mu ɗauka cewa mu mun yi ijma'i cewa Imam ya san komai. Ya san ilimin ijmali kuma ya san tafsili. Ya san ilimin a dunkule, ya san shi kuma a fayyace. A'a, mu ba mu iddiayin wannan.
Na'am.
Yana kore wannan.
Na'am.
Yana son mu san cewa na'am, Imam ya sani, amma ya san cewa wannan zamanin ne ko wannan lokacin ne biddiƙa a wurin da komi da komi komai tafsilan yanzu ne zai faru abun.
Kamar yadda mai tambaya ya kawo cewa ya san hada lokaci da wuri da kaza da kaza.
Yawwa.
Na'am.
Amma idan Imam ya da kawowa, ya kawo lokacin, to a lokacin yana sani. Wannan lokacin tunda ya kawo lokacin ya ƙware yanzu, yana iya sani. Kamar yadda ko mu idan mutum ya shiga wani yanayi wanda in ya kawo ƙarshen shi zai sani mana cewa lalle lokaci yanzu ya kawo ƙarshen shi ba.
Akwai da yawan mutane sukan kai wata hala su ga cewa to lallai fa ba za su tashi ba.
Ba za su tashi ba. To wannan
Sukan ce wannan fa lallai sun zo ƙarshe.
To kaga wannan ba a hana mutum wannan ilimin. Kamar da Imam shi ba za a hana shi wannan ilimin ba.
Na'am.
Shi yasa lokacin da Imam Hussein alaihi salam, lokacin da ya kwarato shi yanzu lokacin da zai motso daga Madina ya zo har Karbala, shi na gano wannan lokacin har yayi. Har yayi lokacin. Ta yi musi lokaci ya ƙure yanzu kaga ba mafita, ka rashin lafiya idan ta kama mutum yanzu ba bai tsammanin zai warke.
Na'am.
Sannan ne zai cewa kai shi yanzu fa ya kawo ƙarshen shi ko?
Na'am.
Ko ba haka ne ba?
Na'am.
Mutane wanda suke adi ire-iren mu haka ne, sai sun kawo ƙarshen ranar gashi ya kawo ko kuma kwana ɗaya kwana biyu, sannan ne mutum yake gane cewa lallai fa yanzu shikenan ba wata dubara, ya kawo ƙarshe.
Na'am. To ga fita malam, da yake lokacin kuma tafiya hutu ya yi, za mu ƙara tafiya hutu, in mun dawo sai ya zama kun ɗora mana, sannan kuma za mu saurari ƙila kira da kuma abin da ya shafi saƙonni. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ta'ala ya ba mu
Masu kallon mu masu girma, lokacin tafiya hutun mu yayi, za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu. Su kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma zuwa yanzu layukan wayan mu a buɗe suke, za a iya kira sai ya zama an bayar da gudunmawa ta hanyar tambayoyi ko abin da ya shafi wani ƙarin bayani. Insha Allah zuwa yanzu layin mu a buɗe yake, ko kuma saƙonni insha Allah za mu karanta. To akarmakalla, barka da dawowa daga hutu.
Barkanmu da wannan lokaci.
To kuna iya ɗora mana daga amsa ɗin da za a bayar na tambaya har zuwa lokacin da za mu samu mai kira da kuma karanta tambayoyi in sun zo.
Na'am. Yawa, za mu iya ƙarƙarewa da ƙarin bayani akan ita wannan mas'ala ɗin don mu ƙare gane bambanci tsakanin mu da a'imma alaihimussalam.
Na'am.
Bambancin mu da a'imma alaihimussalam, su jagorori ne, su wasiyai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Shi yasa suka san abin da mu ba mu sani ba. Suna da masaniya game da kansu, suna da masaniya kuma game da al'umma da kuma makomar addini ma an sanar da su. An sanar da su ijmalan a dunkule, an sanar da su tafsilan. Mu kuma duk ba mu da wannan ilimi.
Na'am.
Ba mu da ilimi game da kanmu ma kanmu. Balantana mu kasance mana da ilimi game da addini. Menene makomar shi?
Malam, me kuke nufi da ilimi, ba mu da ilimi a ƙashin kanmu game da kanmu?
Ina nufin mutum yanzu idan ka tambaye shi menene zai zama ƙarshen rayuwar shi, bai sani ba.
Na'am.
Ko?
Na'am. To malam, muna da wani a saman layi idan na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan malam yana jina, bismillah. To da alama wayan shi ta yanke, idan kuma ya dawo sai ya zama mun amsa kira. Muna godiya sosai. To akramakallah, wayan shi ya yanke.
Yauwa. Kun ga ba mu da masaniya game da kanmu, menene makomar mu. Na mun san kanmu cewa mu su wane ne.
Na'am.
Kuma hakan ake so mutum ya fara da sanin kanshi. Amma shin abin da zai faru da mutum nan gobe ya sani? Wala ta'lamu nafsin
Na'am.
ma za taksibu gadan.
Na'am.
Mutum bai sani ba. Sannan bai san ƙarshen shi ba, lokacin mutuwar shi ya ne abin zai faru.
Na'am.
Bai sani ba. Amma su a imma alaihi salam.
To gafta malam, afwan, muna da mai kira.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da zuwa.
Ana tashi lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya.
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Usman ne.
To Malam Usman, barka da zuwa.
Ina muku barka da warhaka malam.
To muna amsa.
Barka da warhaka Malam Uthman.
Gode. Na'am, bismillah, me za ka ce dangane da shirin? Hello, Malam Usman yana jina? To da alama wayan Malam Usman ta yanke.
Da alama wayar ta katse.
Muna godiya, in kuma Allah ya sa ya ƙara kira sai ya zama mun ɗora daga abin nan. Na'am, to gafata malam, kuna iya ci gaba da mana bayani kafin mu samu wani mai kira.
Yawwa. Yawa, a ƙarƙashin wannan jawabi da Sheikhul Mufid ya ba da, muna fahimtar cewa Imam an sanar da shi ilimi kulli.
Na'am. Na'am.
Amma wasu juz'i ba a san su, bai sani ba. Sai lokacin su yayi. Ana sanar da shi wasu juz'a na ilimin da aka bashi. Wanda mu duka ba mu da irin wannan. Ba mu da kulli, ba mu da wani juz'i na wannan ilimin na abin da ya shafi rayuwarmu, game da rayuwarmu. Ba mu san abin da za mu aikata gaba ba, ba mu san menene makomar mu ƙarshe gobe ba, ba mu sani ba. In ma akwai wanda suka sani, irin masu duba ko wani abu, wani abu ne daban. Amma dai mutane duk wanda zai gaya maka shi bai san me zai same shi gobe ba, bai san meye ne ƙarshen shi ba.
Na'am.
Kaga bai san kul gaba ɗaya ilimin ba, kuma bai san wani juzu daga wannan ilimin ba. Alhali Imamu ya san wannan duka, bambancin mu da su a imma, kuma ba su kan kansu ba, hatta game da addini muka faɗa, game da makomar addini suna sane da haka.
Shi kuma makoma addinin kaman ya kenan?
Makomar addini ma'ana abin da zai shafi addini nan gaba sun sani. Kamar yanzu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai dan yana son ya san makomar addini, makomar musulmi, aka faɗa mashi cewa shi kan shi Imam Hussein alaihi salam, saboda ya yi ƙoƙarin gwagwarmaya ya ga ya falfaɗo da wannan addinin yadda ka zo da shi, yadda ka koyar, zai ba da ransa.
Na'am. Na'am.
Ya san saboda zai nemi sanin me yasa aka ce Imam Hussein zai shahada, kuma aka ebo ƙasar aka miƙa mishi, gata ƙasar wurin ce.
Na'am. Na'am.
To me yasa? Ya ga cewa lalle lalle shi kan shi ya cancanci ya samu wannan matsayin.
Na'am.
Ya cancanci kuma ya haka nan. Shi yasa ba a taɓa samun hani daga ma'aiki ba ya ce kar ka yi haka nan.
Na'am.
Saboda yin haka nan shine daidai, ba wai ƙin yin haka nan ba.
Na'am.
An lura? To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanar kuma ya gaya mu haɗarin abin da zai faru da addini.
Na'am.
Shi yasa Imam Hussein ko a imma alaihi salam za su zanki ba da ransu cikin wannan hanyar.
Na'am. Na'am.
Kenan sun sani.
Na'am. Kuma lalle kamar yadda malam kuka yi bayani cewa inda a ce abin da Imam Hussein zai ba daidai ba ne, ba zai yiwu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mai kakkai haka ba, ya hana shi. Tunda a ka'ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da shari'a da kuma abu, ba zai yiwu a aikata abu ba daidai ba ya zama ya shiru, kamar yadda kuma ya sha faruwa.
Abin da ya shafi fitan Ummul Mu'minin, ai ya hana ta cewa kar ta fita.
Yawwa.
Na abin nan tafiya Jamal da sauransu.
In kuskure ne zai faɗa.
Eh, zai ce kada a yi.
Kamar yadda hana Aisha.
Yawwa. Amma wannan sai dai yake cewa duk da nan gaba kila za ku karanta mana.
Na'am.
Balma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran wasu sabon cewa in suka riski wannan zamanin to su taimaki Imam Hussein alaihi salam.
Su taimaki Imam Hussein alaihi salam.
Wannan dalili ne wanda yake bayyananne akan cewa Imam Hussein kan gaskiya yake, kuma abin da ya shine daidai a bisa wannan addini da kuma abin da matsayin wannan abin a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai.
Na'am.
Shi yasa ba matsala ba ne ka ce Imam Hussein ya san ba za su taimake shi ba. Ya san mutanen Kufa suna da fuskoki kala-kala. Yanzu za su ce zo za mu taimake ka, amma kafin yake zawa kuma su canza ra'ayi, musamman Yazid ya ba su tsoro. Sun canza. Hakan suka yi kuma. Amma shi da duk abubuwan da ya kamata a yi na shiri ya shirya. Sai da ya tura ɗan uwansa Muslim bin Aqil ya je kuma ya aiko mishi cewa yanzu komai yana tafiya daidai. Amma baya ga haka komai ya canza. Shi ma Muslim ɗin suka juya mishi baya, suka bar shi shi kaɗai. Ka kenan komai Imam Hussein alaihi salam ya shirya, ya san me yake yi. Kuma idan lokaci ya kamar da muka faɗa, bambancin mu da a'imma kuma har yau.
Na'am.
Baya ga cewa ba mu da irin ilimi kulli wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, da wasu daga cikin juz'i na ilimi suna da, kuma ilimomi ma ba ma ilimi ba, mu namu kanmu ba mu da shi.
Na'am. Na'am.
To baya ga haka, kamar yadda na faɗa nake cewa mu muna samu idan lokaci wasu daga cikin mutane idan lokaci ya kawo kusan ƙarshe suna iya gane cewa yanzu lokaci ya kawo ƙarshe. Musamman in alamun rashin lafiya ne, in alamun wani matsatsi ne, mutum ya shiga cikin wani yanayi yana gane cewa yanzu fa babu wata mafita, yana sanarwa.
Na'am.
Ko alhali su a imma alaihi salam muddin da suke sanin wannan ya fita mu.
Na'am.
Ma'ana imam yana iya sani tun kafin watanni cewa fa yanzu lokacin ya kawo kusan ƙarshe, yana sanin haka, ana sanar da shi.
Na'am.
Saɓanin mu juz'in ma da ake sanar da mu sai lokaci ya kawo gab da ƙarewa. Shi ma wasu daga cikin mutane, ba kowa ba, wasu daga cikin mutane suna samu haka nan. Wasu wanda kuma mafi yawansu mautul fuja'a suke yi, za ka samu cewa ba su ma san lokacin da suke mutuwa ba. Kenan su wannan ba su iya su gane cewa lokacin su ya kawo ƙarshe ko bai kawo. Kawai sai dai sun samu kansu mi sun baƙunci lahira ba tare da shiri ba. Wani lokacin kuma tayi sun shirya, amma dai ba tare da sani ba.
Ma'ana ba su san cewa lokacin su Na
yayi ba. Alhali su a imma suna sani.
rabuwa da wannan duniya.
Kun gane? Shine mas'ala inda take a nan wurin, mu gane da kyau.
Na'am.
Ijma'i da ake cewa an yi akan sun san ilimi, ilimi kulli ake nufi da wani kuma juz'i na ilimi.
Na
Amma ba ijma'i akan sun san dukkanin ilimi ba Na gaib, kuma sun san shi a fayyace filla filla, sun san shi daki daki.
Cewa na gaibu misali.
A'a, sun san wani abin daki daki, wani abin sai lokacin shi yayi Allah subhanahu wataala yana sanar da su in lokacin ya kusa. Sai dai kamar na faɗa, a ƙara bambance a tsakaninmu da su, in lokacin ya kusa su lokacin da ake sanar da su ya fi irin namu. Wani tayi a sanar da shi bai wuci 'yan sakan da ba su wuci sakan 10 ko kuma minti 1 ko minti ko 'yan mintoci ko rana ɗaya ko kwana 3 ko kuma misali wani sati ɗaya. Amma su a imma ana iya sanar da su fiye da haka. Suna iya sanin cewa wagga shekara ita ce ta ƙarshe. Tun shekara suna iya sanin cewa wagga shekara ita ce tasu ta ƙarshe. Tunda duk sun karanci a wada, kuma ilimin da Allah subhanahu wataala ya sanar da su ya sanar da su. Sun gane cewa lalle ita ce wannan lokacin. Shi yasa za mu ga cewa za mu karanta mu ji maganar da Imam alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam yake faɗa lokacin da ya zo ban kwana wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. A tun anan za ka san cewa lalle manzon Allah ya sanar da shi kuma ya sani.
Ma'ana lokacin da ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ban kwana yana Madina kenan?
Yana Madina. Lokacin da ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ban kwana wurin ma'aiki.
Kafin ya fita Madina.
A nan ma ya ga wani abin al'ajabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana masa ko ya bayyana gare shi, ya ƙara sanar da shi. Shi yasa lokacin da zai huɗuba, ya yi huɗuba wadda kana jin ban kwana ne yake yi.
A cikin huɗubar da yi.
A nan wannan koko ta Arfa wadda ya wace cikin huɗubar?
A'a, ba ta Arfa ba.
A nan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi
Huɗuba dai wadda yi, wadda zai fita, zai fito ya tinkari Karbala, ya tinkari Kufa.
Na'am.
Huɗubar da yi.
Na'am.
Kana fahimtar akwai bankwana a cikin wannan.
Na'am. To malam, muna da kira. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da zuwa. Assalamu alaikum. To da alaman kiran ya yanke, network ɗin ina ganin yau.
Eh, tana da matsala kuma.
Muna godiya sosai masu kiran mu, muna fatan za a ci gaba da kira. Matsalar network ne ina ganin yake ta faman damu wanda ya sake yankewa. Muna godiya sosai, muna fatan za a ci gaba da kira. Na'am.
Insha Allah. Lalle muna godiya daga ɓangare duka gabaki ɗaya.
Sosai, saboda mutum zai zama wani lokaci ya kira yana so ƙila ko zai tambaya ko ƙarin bayani ba daɗi kuma ya zama matsalar network.
Banda godiya ku kuma mu ma mu ƙara ta. Sosai, sosai.
Amma dai muna godiya, muna fatan za a ƙara kira tun da shi abun nan, shi barnamij ɗin zai ci gaba ne, ba wai zai tsaya ba. Zai ci gaba da zuwa a wa'innan kwanakan. Sannan kuma ta ɓangaren saƙonni su ma ana iya turo da saƙonni duka. Na'am. To malam, muna jin.
Insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara auda da kuma yanayin kowa da inda yake.
Na'am.
Yanayin tana yawa wani lokacin yanayi ne. Duka Allah subhanahu wa ta'ala dai shi ya san me matsala yanayin da mutane suka samu kansu, 'yan uwanmu wanda suna bibiyan mu, suna kuma tare da wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV.
Na'am. Na'am.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda suke cikin irin matsala, Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da su.
Amin ya rabbi.
Wannan shine gaɓar da tana da muhimmancin gaske mutane su lura da ita.
Na'am.
Wadda idan haka fahimci Imam da gwalgwadon ilimin da ke gare shi, gwalgwadon irin sanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, kana fahimtar cewa me yasa yayi irin wannan ayyukan. Za ka fahimta da kyau me yasa yayi.
Na'am.
Duk da cewa mu ba mu da irin wannan ilimin, mu ba mu da irin matsayi irin nasu, ba mu iya gane haƙiƙanin me yasa ma suke iya yi, suke iya wannan abu. Ba mu iya gane haƙiƙani, amma muna iya dark, mu fahimci cewa ko da fahimta daidai gwalgwado irin tamu ce, me yasa sun san da haka kuma suke yin haka nan? Wani irin sani ke gare su? Imam Ali alaihi salam wani irin sani ne gare shi?
Na'am.
Ya san waye zai kashe shi, ya sani. Ya san wane ne zai kashe shi. Ko mu ce tun farko ya san kashe shi za a yi, ya sani.
Na'am.
Ya san kuma waye zai kashe shi. Amma shin ya san lokacin da za a kashe shi? Shine alamar tambaya.
Na'am.
Kafin lokacin da jimawa ya san a ina ne za a kashe shi? Ta mu ce a'a. A nan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala bai ida hayya'a da kuma shirya wurin da abin zai faru. Ta yi wurin misali masallaci ne ba amma gina shi ba yanzu. Ka kenan ba za a sanar da shi a ce a wuri kaza ba ne. Sai lokacin ya kusanto, misali da shekara ɗaya ko aƙalla da shekara, sai a sanar da shi ga wurin.
Na'am.
Zai sani.
To amma gafata malam, ba ku ganin misali wasu za su ƙara tayar da wata shubuha ɗin cewa to inda ya zama a iya wannan fasilan da aka sanar da su tun da ba irin tamu ba ce ta ƙwararren lokaci. Matuƙar dai akwai wannan fasilar suna da damar da za su iya kauce ma abin, kuma me yasa kuma duk da hakan suka yi? Kamar misali.
Ya yi bambancin mu in mu ne muna kauce ma alkhairi ma. Wani lokacin alkhairi gashi nan sai mu guje shi. Amma su
Musamman tun da mu ba mu san haƙiƙanin zahirin, ba mu iya gane haƙiƙanin zahirin bayan wannan abun alheri ne ko sharri saɓanin na a'imma.
yawwa, to ka ji wani ilimi wanda a'imma suke da shi wanda mu ba mu da shi. Ma'ana yanzu su sun san cewa za a kashe su. Shin kashin kawai suke kallo? Balantana har raɗaɗin kashin ya tayar musu da hankali? A'a. Imam Hussein alaihi salam ya san za a kashe shi, amma kashin kawai yake kallo? Saboda in kana kallon kashin zai iya tayar maka da hankali, ka zan kishin ya za ka iya haƙuri da juriya akan wannan kashin da za a yi maka. Za ka iya, sai ka ji kana takurwa. To su ba haka nan ba ne, su za su kalli abin da yake sama ga haka nan ne.
Su suna kallon haka nan ne. Kai kana kallo ƙasa, kallon ka ƙasa ne, su kuma suna kallo sama. Shi yasa kake kallon ko mutane a yanzu, mutane da muke tare da su. Kaga yanzu akwai wani wanda nake wanda wasu wanda nake bibiyan abin gaɗin su, tsarin su da irin bayanai da suke na ta hakikata da suke yi. Suke cewa lokacin da in aka kama mutum, suna sanar da ko da ɓangaren addini, idan aka kama ka ana azabtar da kai kan ka bar addini, ka bar kaza misali. Yanzu kaddara sai a kama mutum, a je a ce kai dan Shi'a ne, to saboda haka nana son ka fita daga shi'anci. A ce kuma sai an gallaza maka ka bar wannan shi'ancin. So ake kai ma ka zama kamar wanda ba 'yan Shi'a ba, ka fita daga shi'anci.
Na'am.
Ko a ce ka faɗi wata kalma wadda take mara kyau ga Imam Ali. Ko misali irin haka. Kaga yanzu kai me za ka yi idan har kana so ka jure da duk azabar da za su yi maka? To bai kamata ka kalli azabar ba, ka kalli sama ga azabai. Kamar mi? Ka kalli yarda ta Allah subhanahu wataala da kake nema. Ka kalli cewa Allah subhanahu wataala yana kallon ka a wani mai matsayi ne a wurin shi, yana son ka, yana son wannan aikin da kake yi. Shi yasa kakka yarda ka saki wannan hanya, ka kalli sama. Duk lokacin da ake gallaza maka, ana maka azaba, kalli sama wannan al'amari. In ka tsaya kallon wannan, sai ka san kishin zahin. Ka lura? To a lokacin in kana kallon wannan zafin, in aka ci nasara akan ka, za ka kalli wannan zafin, to sai ka gani za ka ce a dakata, ka yarda, ka sallama, za ka iya barin aƙidar da kake.
Na'am.
Alhali inda za ka kalli sama, za ka iya jure wannan azabai. Ka kalli sama. Wannan kuma da yawa za ka gani ko masu fina-finai irin wanga za ka suna nuna irin wannan haƙiƙai, cewa in kana so ka tsaya ga abu guda dan ka jure, in dai baka tsaya ga wannan abun guda ba wanda yake sama ga wannan al'amarin. Shi yasa suke cewa ka kalli ƙadiyyar da kuke, ka kalli hadafin da kuke son ku kai gare shi. To a lokacin sai ka samu dama, Allah subhanahu wataala ya dafa maka, za a yi ta maka azaba, amma ka tsaya ga wannan juriya, ba za ka saki hanya ba. In ma wani sirri ake neman ka da shi, ba za ka iya faɗa ba, saboda me? Kana kallon hadafinka, ka riƙe shi kuma kana yana zo maka kullum cikin tunani.
Na'am.
A lura da wannan.
Na'am.
To shi
To malam, minti 2 gare mu ko kada ya zama lokaci, ko akwai abin da kuke so ku faɗa.
Yawa, in karkare da wannan ƙadiyya ɗin. Yawa, in karkare da wannan qadiyya din, shi Imam alaihi salam ko a'imma duka alaihi salam suna kallon yarda ta Allah subhanahu wataala, suna kallon cewa abin da Allah subhanahu wataala yake so su yi ne. Yanzu kamar Imam Hussein ya san cewa manzan Allah ya sanar, an sanar da shi, duk da cewa shekara 6 kawai ya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma an sanar da Imam Ali ai alaihi salam, kuma ya ci gaba da koyar da su, kuma ya sanar da su kamar yadda ya sanar da wasu ba masu ba. To tunda sun san da haka nan kenan, sun san suna akan yarda ta Allah subhanahu wataala.
Sannan malam, shekara 6n Imam Hussein ba irin shekara Ba ne ba.
Ba kamar irin shekarun mu ba ne mana.
Na'am.
Irin mutum shekara 6 ka gani babu abin da ya kwasa cikin ilimi da
Irin hankalinsu da saninsu da sauransu Ba ne na sauran.
ba ɗaya ba ne. Kwarai, akwai bambanci. Kamar da mun sani gidaje da za gani gidaje daban-daban ne. Za ga wani gida saboda sun dama da ilimi da takawa da tsoron Allah, za gani yaro ɗan shekara 6 za gani abin mamaki a tare da shi. Wani kuma wanda ba a damu da wannan ba, za gani yaro ba abin da ya sani, bai koyi komai ba, komai bai koya ba, saboda iyayen ba su damu da wannan. To ala ayyi hal, za ka sami tun da ya san yana akan yarda ta Allah subhanahu wataala, to zai iya jure ma komi. Shirye yake saboda ya san akan daidai yake. Yanzu ka tabbata kamar kai yanzu kana ka san akan gaskiya kake. Mu yanzu nan magana da muke, mun san akan gaskiya muke. Shi yasa muna fatan Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya kare mu daga sharrin makiya. Kuma ko da za su samu wasu daga cikin mu su ce su azabtar da su, in Allah ya raba za su ci nasara ba. Saboda mi? Fatan mu mu jure, mun san cewa me muke son mu kai gare shi, saboda mun san mabiya Imam Ali alaihi salam suna tare da su. Duk wanda kake so kana tare da shi. Almar'u ma'a man ahabba.
Na'am.
Mu muna son a tayar da mu da Imam Ali alaihi salam, mu muna son a tayar da mu da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. Wanda bai san haka na wannan kuma matsalar shi ce.
To malam, muna godiya da yake lokaci ya ƙare, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma zama na gaba. To masu kallon mu masu girma, muna godiya da bibiyan mu da kuke da kuma inda suke ta ƙoƙarin kira da sauransu. Matsalar network ba ta ba da daman aka ji tambayoyinsu ba da abin da suke so su faɗa. Muna godiya sosai da dukkan al'umma da suke bibiyan mu a wannan shiri na Hasken Shari'a. Insha Allah anan ne muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma zama na gaba. Muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.